Bismillahirrahmanirrahim. Amira, babi na huɗu.
Sunanta ya ƙara kira, ta ɗago ta sake kallonsa. Ta sake mai da kanta ƙasa don idan har za ta ci gaba da kallon cikin idonsa, za ta wargaza abin da ta shirya, da take ganin shi ne mafita a gare ta. Amira, ban ji daɗin tarbar da kika min ba. Ina ta ɗokin zan dawo na ganki sai ga shi kin sage min gwiwa. Wai Yaya Amjad, sai na goya ka kake so ka san na yi murnar ganin ka? Ai ka san yanzu na sake girma da hankali. Ba zai yiwu na yi ta wani tsalle ina murna da ganin ka ba, wai don ban yi murnar dawowarka ba. Kai ma ka san ba zan taɓa manta halaccinka a gare ni ba. Ka yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Tsakanina da kai sai fatan alheri. Laifin su Hajiya ne yake son shafata ko Amira? Ke ma kin san ba haka kike ba, kin canza ɗin. Ba canza maka ne ba Yaya Amjad, ina nan a yacce ka san ni. Girgiza kai Amjad ya yana jin wani fargaba a zuciyarsa. Ganin yake Amira ma saurayi ta yi shi ya sa ta canza mishi. Duk da bai taɓa gwada mata wani alama da zai nuna yana son ta ba. Ajiyar zuciya ya sauke, yana ƙara kallon Amiran da ya ga ta mugun canza masa. Gaba ɗaya kyawunta ya ƙara fitowa, sai glowing take ba kamar yacce ya tafi ya bar ta ba. Dole ma maza su so ta, idan har bai yi da gaske ba yana ji yana gani wani zai riga shi. Amira ko miƙewa ta yi tana, Yaya Amjad, zan shiga ciki. Wallahi ina da ɗinkuna da zan yi, wanda gobe za a karɓa. Na ɗauka tun da kika ganni ba za ki bi ta kan ɗinki ba. Yaya Amjad, me kuwa zai hana ni bi ta kan ɗinki? Ko ka manta rufin asirin da ɗinki ya min? Murmushi Amjad ya yi yana, je ki ki yi ɗinkin ki Amira. Ba zan tafi ba har sai Abba ya dawo mun gaisa. Amira da jikinta ke ɗan rawa ta yi sauri ta shige ciki tana sauke ajiyar zuciya. Don ta ɗauka za ta tona wa kanta asiri ya gano halin da take ciki. Amjad kuwa hannun Sadiq ya ja ya kai shi waje ya hau bugar cikinsa. Akan ko Amira na da samari. Akwai masu zuwa sallama da ita? Sadiq ko murmushi ya yi, ya hau ba wa Amjad labarin yadda maza da yawa ke zuwa neman Amira. Har kuɗi yake samu sosai ta silar Amira. Don kowa burinsa ya ga ya ba shi cin hanci ya kira masa Amira. Ya ba shi labarin wani da ya nace wa Amira ya ƙara da kullum sai ya zo. Amjad hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Idan har ya tsaya nauyin baki zai cutar da kansa. Hajiya Zinatu da ta faɗo masa ya sa gabansa faɗuwa, da ya tuna maganar da ta yi masa. Amjad, na samo maka mata 'yar babban gida wacce ta dace da kai. Kana dawowa za mu nemo maka aurenta. Ba na jin akwai wacce za ta kai ni farin ciki idan na ga ranar aurenka da Jawahir. Ka san silar auren nan za mu ƙara suna mu shiga jerin manyan masu kuɗi. Hajiya, ina ga dai sai ina so zan aure ta ko? Ko ba ka so Amjad, wallahi sai ka aure ta. Ba ka san mutuncin da za ka kankaro mana idan ka auri 'yar gidan ambasada ba. Hajiya, ban miki alƙawarin zan iya auren ta ba, don na lura ba don Allah kike so na aure ta ba, don wani biyan buƙata kike so na auri 'yar gidan ambasada. Amjad, zan maka dole ne, don ban ga wacce za ka aura sama da Jawahir ba, tunda har ita ta amince dole ka aure ta. Ajiyar zuciya ya sauke da ya tuna maganar da suka yi da Hajiya Zinatu, da ya zama tamkar karatu a wajensa. Don kullum sai ta jaddada masa auren Jawahir da ko kaɗan bata masa ba, bai ma ga ta inda ta dace da shi ba. Jiki duk a sanyaye ya yi sallar magariba ya ci tuwon shinkafa da Anne ta zubo masa, don yana bala'in jin daɗin abincinta, tun ma lokacin da suka zauna a gidansu. Yana jiyo ƙarar keke daga ɗakin Amira tun tana shekara 13 ta koyi ɗinki. Da karambani ga shi yanzu ta zama expert. Wajen 7:30 Sule ya dawo daga shago. Yana ganin Amjad ya washe baki yana, yaushe ka dawo Amjad? Dan ɗazu da na je ɗaurin aure ban gan ka ba. Ban samu zuwa ba Abba, tun shekaran jiya na dawo. Sule kuwa cikin tsananin farin cikin ganin Amjad ya zauna ya hau tambayarsa karatunsa. Duk da ya ci abinci sai da Sule ya ƙara tilasta masa ya ƙara cin abinci. Sai da suka gama Amjad ya fara magana yana, Abba, a yanzu da na dawo ina so na ƙara maka tuni maganar da muka yi da kai a baya. Ina nan a kan bakata. Sule kuwa take murmushin da ke fuskarsa ta hau raguwa da ya ga yadda Amjad ya yi maganar da ya ɗauke shi a matsayin wasa a lokacin. Ganin ya sake magana yana, Abba ka yi shiru. Wai kana nufin dama da gaske kake da kace kana son Amira? Abba, da gaske nake, ina son Amira da aure. Amjad, ka fi ƙarfin Amira, aurenka da ita ba mai yiwuwa ba ne. Bar ta ta auri daidai ita, kai ma ka samu daidai da kai. A yanzu rayuwar da ake ta ƙwarya ta bi ƙwarya ce, talaka ya samu 'yar uwarsa talaka ya aura.
Mai kuɗi ya samu 'yar uwarsa mai kuɗi ya aura. Ina ga kai ma ka fi kowa sanin iyayenka, ka fi kowa sanin yacce suka tsani talaka. Ba zan iya baka auren Amira ba, ka yi haƙuri Amjad. Zinatu hankali a tashe ta yi wajen Gwaggon tana, "Gwaggo, ki zo mu shiga daga ciki mana, kika tsaya a nan." Ko kallon ta Gwaggo ba ta yi ba, ta ci gaba da kallon Hanne da ta yi ƙasa da kanta, tana tunanin amsar da ya dace ta ba ta. Gwaggo kuwa ta sake daka mata tsawa tana, "Ba tambayar ki nake ba, mai kuke yi a ɗakin can?" "Nan suka ba mu Gwaggo, a nan muke zaune," Hanne ta ce a hankali. Zinatu kuwa da duk hankalinta ya tashi, ta rutsa su da Gwaggo ta yi, ta fara magana tana, "Gwaggo, wancan ɓangaren da aka ba su yoyo yake, yana buƙatar gyara. Shi ya sa baban Amjad ya ce su dawo nan kafin a gyara can ɗin." Gwaggo da jikinta ke bala'in rawa saboda ɓacin rai cikin wani irin murya ta ƙara kallon Hanne tana, "Hanne, tun yaushe ta dawo da ku ɗakin nan? Don na san Habu ya yi kaɗan ya ƙetare umarnina. Ki min magana yanzu kafin ranki ya ɓaci." "Gwaggo, washegarin da muka dawo gidan nan da zama, Abban Amira ya ce na shiga na gaishe ta da yara, da muka je gaishe ta shi ne ta ce na kwashe kayanmu na dawo da shi nan don kiwon kaji za ta yi." "Inna lillahi. Hanne, mai na miki za ki min irin wannan sharrin? Ba baban Amjad ne ya ce ku dawo nan ɗin da zama ba?" Hanne na ƙoƙarin magana Gwaggo ta ɗaga mata hannu tana, "Je ki Hanne." Hanne kuwa ta nufi wajen ɗakin nasu da ɗan gudu, Gwaggo kuwa ta zuba wa Zinatu ido da ke kikkifta idanu tana soshe-soshe. Rai a ɓace Gwaggo ta fara magana tana, "Kin ɗauka wasa nake miki da na ce zan ɗauki mummunan mataki a kanki idan kika sake kika wulaƙanta Sule, don kawai yana zaune a gidan ɗan uwansa? Har na zo gidan nan da kaina na karɓi makulli daga hannunki, kika karɓa kika kora su daga ɓangaren da Habun ya ba su. Ki ce wai kiwon kaji za ki yi. Wato kaji sun fi su daraja a wajenki ko? Kin ɗauka duk hidimar da Habun ke yi wa danginku ban sani ba? Kin ɗauka ban san ya ba wa ɗan uwanki kyautar gida ba? Zinatu, wai har dan Sule shi ma zai ci arzikin Habu ki ce ba isa ba? Ki ɗauko ƙasƙantaccen ɗaki ki ba wa yarona ki ce ya zauna nan ɗin. Gidan ubanki ne nan ko da kuɗinki aka gina gidan?" "Gwaggo, ƙarya Hanne yake mini. Wallahi ba ni na ce ta dawo ɗakin nan ba, baban Amjad ne. Sanin halin ke da mijinki ya sa ban sanar muku da zan zo ba. Don na san dole sai kun wulaƙanta Sule da matarsa. Tunda har baƙin ciki kike da arzikin da Sule zai ci, Habu ya gama aurenki. A yau za ki tattara ki koma inda kika fito. Don na san a gaba ma ni za ki sa ya juya wa baya. Wai har ki ce yaranki su rinƙa dukan yaran Sule idan suka matsa kusa da su Zinatu?" Zinatu hankali a tashe ta hau roƙon Gwaggo tana rantse-rantse. Hanne kuwa da ke tsaye tana jin duk abin da ke faruwa ta dawo wajen Gwaggo da saurinta tana, "Gwaggo, don Allah ki yi haƙuri, kar ki kore ta, kar ki raba ta da yaranta a kanmu. Iya wajen ma da suka ba mu ya ishe mu, Gwaggo, don Allah ki yi haƙuri." Gwaggo kuwa tsaki ta yi ta nufi cikin gidan tana rantsuwar sai Habu ya saki Zinatu. Ko da ta isa ciki har ɗakin Zinatun ta shiga ta hau watso mata kayanta waje. Don Zinatu ta kai ta bango. Ko da Habu zai mutu sai ya rabu da ita, don sam Zinatun ba mutuniyar arziki ba ce. Tana tsaka da watso kayan Zinatun Habu ya dawo. Zinatu kuwa ta fashe da kuka da ta ga tashin hankali ya bayyana a fuskarsa da ganin Gwaggo a cikin gidan. Yana ƙoƙarin magana Gwaggo ta daka masa tsawa tana, "Habu, a yau ba sai gobe ba ka rubuta wa Zinatu takardar sakinta, don ba a yi macen da za ta zo ta raba min kan yarana ba. Habu, har Sule za ka kai ɗakin waje da iyalinsa? Ka manta yacce kake da Sulen ne? Habu, wai har ka fifita matarka da 'yan uwanta a kan ɗan uwanka? Gwaggo, don Allah ki yi haƙuri, kar ki raba Zinatu da gidan nan. Idan kika ce na sake ta, wa zai zauna min da yaran? Idan har akan Sule ranki ya ɓaci haka, ki yi haƙuri, zan ba shi makullin ƙaramin gidana ya zauna da iyalinsa har zuwa lokacin da zai gyara nashi gidan. Ka riga da ka makara Habu. Idan har dan na ce ka saki wannan matar ka ce wai za ka ba wa Sule makullin ƙaramin gidanka, ka bar shi. Ni Sule zai koma gidana da zama. Amma wallahi sai ka saki Zinatu ko na tsine maka."
Hankalin Habu ba ƙaramin tashi ya yi ba, da ya ga alamar Gwaggo da gaske take so take ya saki Zinatu da yake jin ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba, don yana bala'in son ta kamar ya ciro ransa ya ba ta, don bai kawo ma zai taɓa iya auren ta ba, don a cikin samarinta shi ne ma talaka, son da yake mata ya sa duk abin da take so jiki na rawa yake mata. Da kuwa ya aure ta sai ya ci gaba da samun kuɗi ko ta ina, hakan ya sa ya ƙara riƙe Zinatu gam, yana ganin kamar ita ce abokiyar arzikinsa. Tana tambayar sa abu jiki na rawa yake mata.
Kamar zai yi kuka ya fara magana yana, "Gwaggo, a kan Sule za ki raba ni da matata? A kan Sule za ki saka na saki uwar yarana?" A kansa za ka sake ta Habu, tunda har za ta iya raba ka da ɗan uwanka. Ai ba ita kaɗai ce autar mata ba balle ka ce idan ka sake ta ba za ka samu wata ba. Za ka iya canza ta amma ba ka isa ka canza Sule ba, don Sule jininka ne shi. Har a ce mace ita za tana juya ka tana ɗora ka a hanyar da bai dace ba. Ina mahaifiyarka na zo har cikin gidan nan na ce a ba wa Sule wajen zama? Bayan na tafi ta kore ta, ta ce Hanne ta kwashe kayansu ta kai ɗakin su, ɗakin waje. Ko almajirinka ka ba wa ɗakin waje ya zauna Habu? Da gaske nake rabuwa za ka yi da Zinatu tunda har take son ruguza zumuncin da ke tsakaninka da ɗan uwanka. Dama na rantse mata, sai na nuna mata cewar ni na haife ka. Gwaggo don Allah ki yi haƙuri, ba zan iya sakin Zinatu ba. Ki faɗa min yanzu duk abin da kike so wallahi zan yi. Ni da ƙaramin gidan ma zan bar wa Sule. Habu, duk abin da kake yi na sani. Kallon ka kawai nake, ban taɓa ma magana ba. Don ba na so ka ɗauka ido na saka ma a kan gidanka. Ba na so ka ɗauka wai abin da kake da shi ya tsone min ido. Habu, duk hidimar da kake yi wa Zinatu da 'yan gidansu na sani. Sarai har gidan da ka ba wa ɗan uwanta yake zaune na sani. Ban taɓa magana ba, ban taɓa nuna maka na damu ko kar ka yi mata hidima ba. Sai ɗan ƙaninka zai ci arzikinka, sai ta hana. Ko ka san ba Sule kuka wulaƙanta ba, ni kuka wulaƙanta? Har wai ta sa yaranta dukan yaran Sule wai idan sun je wajensu. Ka san Allah Habu, ba abin da za ka faɗa min, ka riƙe gidanka. Kar ma ka bayar, don tun lokacin da na nemi ka bayar ɗin ba ka bayar ba. Sai wai da ka ga na ce ka saki Zinatu, shi ne wai za ka ce min za ka ba wa Sule gida. To ka riƙe gidanka, ka ba ta takardarta ta tafi gidansu. Idan ta yi hankali ta gane darajar 'yan uwanta, sai ta dawo. Habu na ƙoƙarin magana Zinatu ta katse shi tana, "Baban Amjad, ka sake ni kawai na tafi gidanmu don ba zan zauna a rinƙa nuna min ƙiyayya ƙiri-ƙiri ba. Ni ban ga wani abu da kake yi wa 'yan uwana da za a nemi goranta min ba. Kai ma ka san daga gidan da ka auro ni, muna da namu rufin asirin. Har mene da za a ce ka sake ni? Idan ba tsanata dama da aka yi ba. Har ka kawo Sule gidan nan ban taɓa magana ko na ce ma don me ba. Kawai hanya ce ake nema don ka sake ni. Tun da dama can ba son aurena da kai ɗin ake ba. An fi son Hanne, sai ka sake ni ta aura ma wacce take so. Zan aura masa wacce ta san darajar zumunci. Zan aura masa wacce za ta nuna masa muhimmancin 'yan uwansa. Zan aura masa wacce za tana ɗora shi akan turba ta gaskiya. Don haka ki kwashe kayanki ki tafi." Zinatu ɗakin ta nufa a fusace har tana neman bangaje Gwaggon. Habu kuwa ya zube a ƙasa ya ci gaba da ba wa Gwaggo haƙuri. Yana, "Gwaggo, kina ganin kin yi min adalci? Yanzu akan Sule za ki raba ni da matata? Gwaggo, ke kin san bambanci kike nunawa a tsakanina da Sule? Wato kin fi son farin cikinsa akan nawa? Gwaggo, duk abin da kika ce na yi sai da na yi. Ban taɓa bijirewa umarninki ba. Gwaggo, duk da na san zan takura da zaman Sule a gidana. Amma haka na haƙura nake zaune da shi. Iya haka bai isa ba sai an sa na saki matata don kawai an kai shi ɗakin waje." Gwaggo da ta bala'in haɗa rai don gani take ba abin da zai shiga kunnenta, sai fa Zinatu ta bar gidan don ta daɗe tana tara ta. Gwaggo na ƙoƙarin magana Sule ya faɗo falon kamar an jeho shi. Ya nufi wajen Gwaggon ya zube a gabanta yana, "Gwaggo, ki rufa min asiri. Kar ki sa Yaya Habu ya saki matarsa Gwaggo. Abin nan da yake shirin yi sai dai shi zai haddasa ƙiyayya a tsakaninmu. Don zai ga kamar ni ne silar rabuwarsa da matarsa. Gyaran kuma da kike so ki samu ki yi sai dai ya lalace. Don ba zai taɓa ganin farina ba. Wallahi ko sau ɗaya ban taɓa damuwa da abin da Yaya Habu yake yi ba. Don na san komai lokaci ne. Ba abu dawwamamme da baya wucewa. Duk da ni talaka ne, ina gode wa Allah da ni'imar da ya min. Don ya min arzikin da dubu suka rasa. Gwaggo, fata na ki taya ni da addu'ar tsawon rai da nisan kwana. Don idan da rai da rabo nashi rabon a kusa yake. Ƙila nawa yana nesa, kowa da nashi ƙaddarar da arzikin. Don haka Gwaggo, don Allah kar ki raba shi da matarsa. Nan da wani satin ma insha Allah zan gyara nawa gidan na koma." Gwaggo shiru tai tana nazartar maganar Sule. Don ya dawo da ita hankalinta. Don idan har ta dage ya saki Zinatu kamar ta kawo hanyar rabuwar kansu ne. Da a yanzu ma gani take a raben yake. Tunda Habun baya iya jawo Sule jiki. Bata san wane irin hali ne da Habu ba. Don ba ƙaramin hidima yake yi wa mutanen waje ba. Sule ne dai ba zai iya taimaka mawa ba. Har ga Allah tana bala'in tausayin Sule. Don duk a yaranta ba mai tausayinsa. Da son sadaukar da farin cikinsa don ya faranta wa 'yan uwansa.
Ya sha haƙura da abincinsa suna yara ba don ya ƙoshi ba, sai ya ba wa Habu a kan ya ƙara, don Habu na da bala'in ci. Da haɗa musu ma abincin take, ganin yacce yake handamewa ya sa ta koma raba musu kwano. Sule ba shi da rowa ko kaɗan. Ta so a ce shi ne yake da kuɗin da Habu ke da shi. Ta san ba iya ita ba, har maƙotanta sai sun ci arzikinsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta kalli Sulen da ke durƙushe a ƙasa tana tashi Sule. Sule miƙewa ya Gwaggo kuwa ta yi waje tana su biyo bayanta. Tana son magana da su. Habu kuwa da ke bala'in jin haushin Sulen shi ya fara yin wajen. Sule ya bi shi a baya. Ɗakin su Hanne Gwaggo ta tana zuwa ta tsaya daga bakin ƙofa tana karewa ɗakin kallo. Ɗakin ƙarami ne sosai, don katifar kawai ta cinye ɗakin da wardrobe ɗin da aka sa. Ba wani space sai ɗan wajen da ta ga an shimfiɗa sallaya. Hanne kuwa da su Amira suna daga bakin ƙofar ɗakin sun ɗan shimfiɗa tabarma. Gwaggo kuwa duk inda ta kai da ta daure sai da ta rushe da kuka. A daidai lokacin da ta zauna a kan sallayar Habu da Sule suka zauna a ƙasa. Duk hankalinsu a tashe da kukan da Gwaggo take yi. Habu kuwa ya fara magana yana, Gwaggo don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Yanzun nan zan mai da kayan wancan ɓangaren. Habu wai Sule kake wulaƙantawa haka? Don kawai ba shi da kuɗi. Yanzu Sule, ka kawo siririn ɗakin nan don kawai ba shi da kuɗi. Habu kar ka manta arzikin nan na Allah ne. Allah da ya baka zai iya bashi shi ma. Duk girman gidan nan da manyan ɗakunan cikin gidan nan wai ka rasa wajen da za ka ba wa Sule ya zauna da yaransa. Har su uku sai ɗaki ɗaya jal ƙarami. Anya kana da imani kuwa? Sule fa ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu ko wani kaga yana so ya wulaƙanta shi ba sai inda ƙarfinka ya ƙare ba. Amma Habu da kanka kake wulaƙanta ɗan uwanka. Ka manta yacce kuka taso da son juna da haɗin kai? Yanzu mace ce za ta sa ka juya wa ɗan uwanka baya don kawai ba shi da kuɗin da ba shi ya hana kansa ba? Tun ina raye kenan babu. Ina ga na kwanta dama. Ko ka san wannan rarrabuwar kan naku zai iya kai ni kabarina da wuri? Ko ka san babban burina na ga kun taso kanku a haɗe waje ɗaya? Yaranku su ma su taso a haka. Yanzu ba za ka iya rufa wa ɗan uwanka asiri ba kenan. Don Allah Gwaggo ki yi haƙuri na yi kuskure zan gyara. Wallahi rashin zama ma da bana yi ya sa ban lura ma nan ɗin suka dawo ba. Amma insha Allah zan gyara Gwaggo. Idan 'yan uwana ba su ci arzikina ba su wa za su ci? 'Yan uwan matarka Habu su suke cin arzikin kuma su za su ci. Dan da a ce ɗan uwanka zai iya cin arzikinka ba za ka ajiye shi a nan ba. Gwaggo don Allah ki daina ɗaga wa kanki hankali, wallahi ba abin da yaya Habu ya yi da za ki damu kanki, don wallahi ban ga laifinsa ba. Don tsakani da Allah akwai takura zaman wani a gidanka. Tunda har na samu kuɗin yanzu sauran kaɗan don Allah ki bar maganar nan Gwaggo. Gwaggo hawayenta ta share tana Habu, ka koyi kyautata wa 'yan uwa saboda arzikinka ya yi albarka. Habu baka da sama da 'yan uwanka. Za ka iya canza mata baka isa ka canza Ibrahim Sule da ɗan Bature ba. Duk lalacewa duk talaucinsu 'yan uwanka ne. Idan ka wulaƙanta su tamkar kanka ka wulaƙanta Habu. Don Allah kar ka ba wa matarka ƙofar da za ta raba kanku. Wallahi zan iya mutuwa idan kanku ya rabu. Ina so zumuncin ya ɗore a tsakaninku har yaranku su girma su taso da haɗin kai da zumunci. Ina so yaranku su taso da ƙaunar junansu har a kasa gane waye ya haifi wani.
Insha Allah Gwaggo zan gyara. Sule ba rowa nake ma ba da gaske lokacin da Gwaggo ta ce na baka gida na siyar ba wani kuma da kuɗi. Amma yanzu na samu kuɗi zan iya baka wani abu kaɗan gyara gidan. Gwaggo da sauri ta fara girgiza kanta tana a yanzu ba na so Sule ya bar gidan nan, a nan gidan nake so ya zauna. Saboda wani ɗan dalili na, idan lokacin barin sa gidan nan yayi da kaina zan zo na ce su kwashe kayan su. Amma a yanzu a nan nake so Sule ya zauna da iyalinsa. Ina so yaranku su taso da ƙaunar junansu don matarka ta cusa wa 'ya'yanka ƙin yaran Sule. A gaban idona wannan yarinyar nan mai kama da babarta ta hau doke takwarata. Wai matarka ta ce suna zuwa kusa da su a dake su. Sule dole ka yi min biyayya ka jingina batun gyaran gidanka a gefe. A yanzu ka ci gaba da neman kuɗin da za ka sauke nauyin iyalinka da ke kanka. Habu wannan karan na ci ɗamara. Wallahi duk ranar da na dawo gidan nan na ga an wulaƙanta Sule da iyalinsa wallahi a ranar sai ka rubuta wa Zinatu saki uku. Ka ga na rantse. Kana da kuɗin da za ka iya ɗauke wa Sule nauyin kayan abinci. Kana da kuɗin da za ka iya ba shi jari shi ma ya tsaya da ƙafafuwansa. Amma ba zan ma dole ba. Don Sule yana da zafin nema insha Allah wata rana za a dace.
Habu a babu yacce zai yi ya ja bakinsa ya yi shiru, don har ga Allah ya so Sule ya bar masa gidan. Don Zinatu ba ranar da garin Allah zai waye ba ta yi maganar zaman su Sule da ta ce ya takura ta ba. Ya ɗauka idan ya ce wa Gwaggon zai ba wa Sule gida za ta ba da goyon baya.